الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na kowace rana in Allah ya sa mun kai. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu akan alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Marasa lafiyar mu na gida waɗanda suke asibiti, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya warkar da su, ya ba su lafiya. Waɗanda suke yawo da lalura a cikin jikinsu, Allah ka warkar da su. Waɗanda muke ganin mu akwai lafiyar a jikinmu, to ya Allah ka tsare mana ita kuma ka ba mu ikon yin amfani da ita ta yadda ta dace. Maza mutanenmu, maza an gaishe ku. Ya zama wajibi, ba son kai ba ne, sai dai gyara ne. Muna yin gyara ne domin abubuwa kamar haka. Na farko, domin ka tsira a wajen Allah subhanahu wata'ala da lafiyar da Allah ya baka. Na biyu, domin kuma ka tsare gidanka, ka tsare kanka, ka tsare gidanka da iyalanka, domin kar su fara hange-hange, kar su fara zare-zaren ido idan ya zamanto ba sa samun abin da suke so. To ya zama dole ka tsare kanka, ka tsare gida. Na uku, muna yin wannan ne domin taimakon yayyinmu da wato ƙannenmu mata. Na farko za mu taimake ka, sannan mu taimaka ma gidan, sannan ita ma uwar gidan ko amaryar a taimaka mata domin ta yadda za ta ƙara samun natsuwa da jajircewa da kula da kai a cikin gida. Shi yasa za ku ga muna ta bincike akan abin da ya shafi matsalolin abin da ya shafi harkar saduwa da iyali. Wannan matsala ce mai girma wadda ba abu ba ne wanda za a tsaya ana ta rarrafe shi, sai dai kawai idan za a yi shi bayani akan shi, sai a yi shi ta yadda ta dace, tunda mun zama wato global, wato duniya tana kallon mu, da wanda suke da shekarun da wanda ba su da shekarun. To duk wanda zai bayani akan abin da ya shafi gyaran gida, sai a yi shi da ma'aruf, da kyautatawa, wala mau'izatin hasana, domin saƙon ya isa. Kar kuma a karkatar da bayanin ta wani ɓangare ta yadda ba za a amfana da shi ba, sai dai kuma a yi ta yama ɗiɗi da maganar ta yadda ba za ta amfani wanda ya ji ba ko kuma wanda ya gaya. A so ake a faɗa a amfana. Shine musabbabin binciken da karatun, kuma sannan shine musabbabin yin bidiyon a ɗora domin a amfana, a tsira a duniya, a tsira a lahira. Sai abu na ƙarshe shine gujewa cututtuka, gujewa faɗawa kan matsaloli na cututtuka. Ya zama dole mu tsaya mu gyara maza. Namiji shine sikiyarin mota yake hannun shi. Namiji shine katanga ko ginshiki da ake ɗora gini a kai ko kuma ake tsayar da gini. To shi yasa wasu ke cewa idan ya faɗi shikenan gida ya rushe. To ya za a yi mu ƙarfafa su domin su tsaya da ƙafafuwansu? Namiji, ga mutumin da yake da matsaloli ta rashin daɗewa dai musamman akan abin da ya shafi saduwan aure, yana da sanyi ko bai da sanyi, yana da basir ko bai da basir, yana da diabetes, ciwon suga, ko bai da shi, to ga wani sabon wato samfari kuma sabunta sabon haɗin namijin goro da madara ta yadda za ka riƙa haɗawa kana amfani da shi, za ka yi mana addu'a cikin yardar Allah. Sai a kasa kunne da kyau A ji yanda bayanin yake da kuma yanda za a haɗa da kuma yanda za a sha. Namiji, ko kai za ka yi ko uwar gida za ta haɗa. Domin yanzu uwar gidan su ma sun tashi haiƙan, sun dange damtse, yanzu sun yi ɗamara ta wajen taimaka ma mazan da yadda a gudu tare a tsira tare. Za ka ji daɗi wajen saduwan aure, za ka daɗe baka kawo ba, kuma za ka samu ƙarfi a jikinka. A saurare ni da kunnen basira. Namijin goro za ka samu guda biyar. Namijin goro ƙwara biyar su ake so ka samu. Sai a ɓare wannan ɓawon da ke bayansu. In kuma ke ce uwar gida, to sai ki ɓare ɓawon da ke bayansu. Idan aka ɓare, sai a daddaka shi, ko ɗanye ko wane iri ne dai. A daddaka shi ya zama gari. Ko bai zama gari luƙui-luƙui ba dai, a dai faffasa shi. So bacin an faffasa shi, sai a aje shi gefe. Sai a samo kofi, ya'ani kofi, sai a ɗebi wannan namijin goro sai a zuba a cikin wannan kofi. Son samu ne madara ta ruwa ake so. Madara ta ruwa kowace iri indai ta ruwa ce. Amma kamar mutanen da suke Nijar, dan na san za su yi ta tambaya. Akwai wasu madararsu da take da kauri ɗin nan, wadda ita kaɗai in aka zuba a cikin shayi ba ta buƙatar siga, a ban da ita. Irin namu dai waɗannan ƙanana Lafik, wadda kuke ce mata Lafik a can Nijar. Za ka gansu akwai Peak Milk mu nan, akwai Luna, akwai Three Crown da whatever, ga su nan. To gwangwani ɗaya ake so. Sai ka juye shi a cikin wannan namijin goron. Idan ka juye shi sai ka bar shi minti 5, minti 10. Sai ka ɗauko cokali sai ka jujjuya. A jujjuya shi. To sai a samu wani kofin sai a tace, wato a tace diddigan namijin goron. A tace shi sosai, a matse shi. Idan rariya za a sa, in kuma wani rariyar ne ta tace shayi, sai a abun nan. To ana son ka sha wannan haɗin bayan sallar isha'i, bayan ka ci abinci. Sai ka ɗauko wannan haɗin sai ka sha. Ɗan uwana, idan kana jin mutane suna cewa mujarrabin, to wannan haɗin mujarrabin ne. Kai ma kuma ka gwada. Ka gwada ka ga abin da zai faru. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da ikon gwadawa. Idan kuma an gwada an ga yayi, an samu abin da ake so, to a sanar da al'umma Annabi su ma duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.